Da watanni 2 yanzu da 'yan ta'adda suka sace ɗaliban nan na makarantar jami'ar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke garin Gusau su sama da 30, wanda aka ce yanzu 'yan matan da ke hannun 'yan ta'addan da suka sace su ƙarƙashin jagorancin Ali Kacalla sun kai 43, bayan waɗansu maza su 25 da ke wannan dabar ta 'yan ta'adda. Shi mai hukumomin tsaro na Najeriya ke yi domin kuɓutar da waɗannan 'yan matan da aka sato su a lokacin da suke bacci, kuma kawo yanzu an ce banda a kuba da azaba ba abin da suke fuskanta a hannun 'yan ta'addan? Janar Christopher Musa, wanda shine hafsan hafsoshin tsaro na Najeriya, ya bayyana dalilin da yasa yake ganin cewa duk da makudan kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar Najeriya ke sawa a kasafin kuɗi domin yaƙi da ta'addanci da samar da tsaro, amma har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Idan muka leƙa ɓangaren majalisar ƙasa kuma da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya akan magana kasafin kuɗi, tsarin na samar da wutar lantarki daga yankin Mambila, wanda aka ce inda an gyara shi zai samar da megawatts 3.5, babu ko sisi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta sa a kasafin kuɗinta domin a gudanar da wannan aiki na samar da wuta a Mambila. Wannan ne kuma yana kasancewa daidai lokacin da waɗansu ɓangarori ko muhimman sassa na arewacin Najeriya inda za a yi waɗansu muhimman ayyuka kamar na baro da za a yi wa tashar jirgin ruwa da kuma Ajaokuta mai sarrafa karafa, a nan ma babu wani kuɗi da aka sa a gwamnatin tarayyar Najeriya domin ci gaba da wannan ayyukan. Wata babban kotun tarayyar Najeriya da ke Abuja ta yanke shawarar cewa ta rufe ko ta ƙaƙaba takunkumi akan dukkan asusun gwamnatin jihar Kano, sau da gwamnatin Kano ba ta yi biyayya na biyan diya na miliyan 30,000 da aka yanke a biya waɗanda aka rurusa shagunansu ba tare da bin ka'ida ba. Wannan su ne jerin abubuwan da za mu tattauna a shirin na Idon Mikiya a yau. Shamun gadi, wannan labari da muka ƙara samu kwanan nan mai ƙara tashin hankali ne cewar yanzu dai 'yan matan da ke hannun 'yan ta'addan nan da ke Zamfara, wato wanda suka hada da 'yan matan makarantar nan ko jami'ar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke garin Gusau, sun kai 43, kuma yanzu sun share watanni 2 babu labarin wani mataki da ake ɗauka wurin kuɓutar da su. Ko da yake na tuna kwanan nan babban minista a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, to Abubakar Badaru Muhammad, ya bayyana cewar suna kwana da wannan lalura suna tashi da ita akan ƙoƙarin da ake yi a kuɓutar da 'yan matan nan. Amma dai komi ake ciki, labarin da muka samu masu tada hankali ne akan akuba da azabtar da 'yan matan nan da 'yan ta'addan nan suka sato su suke yi. Abin tashin hankali ma shine ko da aka sato su, wasunsu suna bacci ne a ɗakunan kwanansu, don haka ba da wata sutura ma aka same su aka zo da su ba. Waɗannan labaran da muka samu sun kuma ƙara haske cewa akwai kuma maza wurin 25 da su ma suna hannun 'yan ta'addan nan, cewar ana neman gwamnatin tarayyar Najeriya ko mahukuntan tsaro na ƙasa su sako wani ɗan uwan ɗan ta'addan da aka kama, wanda sun ce idan ba a sako wannan ɗan uwan nasu ba, waɗannan 'yan matan da sauran mutanen nan za su ci gaba da fuskantar akuba a hannunsu babu ƙaƙƙaftawa. Ina mafita kan wannan masifar da ake ciki?
To Faruku, yana da kyau da mutane su san cewa wato Ali Kacalla yana cikin 'yan ta'adda waɗanda ake jin tsoron su ƙwarai da gaske, wanda yake ɗan jihar Zamfara ne, ɗan ƙaramar hukumar Maru ne, kuma iyayen shi na nan da ransu a cikin jihar Zamfara, amma shi yana nan dajin Birnin Gwari yana ta'addancinsa, kuma yana cikin 'yan ta'addan da ake matuƙar jin tsoronsu saboda rashin sauƙi da azaba da yake nuna ma mutane idan ya kama su. A waɗannan yaran, kamar yadda ka faɗa, wato ya kama su ne daga jami'ar Gusau ta tarayya, a cewarsa wato saboda wani ɗan uwansa wanda ya je ya biya kuɗin aikin hajji bara an ka kama shi, kamar yayansa kenan. To akan a saki yayansa shi yasa ya kama waɗannan yaran. Daga cikinsu akwai waɗanda aka tuhumar cewa 'yan wato jami'ar tarayya ta Dutsin Mace a jihar Katsina.
Su suka haɗa jimla 'yan mata 43. To abin tashin hankali ne ga duk wani mai hankali a ce akwai yarinya budurwa 'yar jami'a a cikin daji fiye da wata 2, ko da ko me ake bata tana ci, komi kyawun wurin, matsawar aka ce wanda take hannunsa ba muharraminsa ba ne kuma ɗan ta'adda ne mai ban tsoro, to lallai an san cewa tana cikin ukuba da azaba. Haka kuma iyayenta suna cikin ukuba da azaba. To abin da ya fi ban tsoro shine bayanan da muka samu sun nuna cewa wato hukumomi sun san da inda wannan ɗan ta'addan suke, kuma sun san da inda 'yan matan nan suke, kuma sun san buƙatar ɗan ta'addan nan cewa a saki yayansa, shi kuma ya saki waɗannan 'yan matan. Rai 43 na 'yan mata zalla a kan ran mutum guda namiji yana hannun hukuma. Ban ga dalilin da zai hana hukuma ta yi musanya ta saki wannan mutum a saki 'ya'yan mutane guda 43 ba. Duk duniya inda aka samu irin wannan 'yan ta'adda suka shiga gaba, suka shiga gaban hukuma, wato suka mamaye hukuma har suka yi wani abu wanda ya sa suka shiga gaba, to hukuma takan yi ƙasa a gwiwa ne, sai ta dawo ta aji jin kan da take da shi, ta aje ƙa'idojinta domin ta ceci mutanenta. To ban san abin da ya sa a Najeriya hukumomi sun san buƙatar wannan ɗan ta'adda. Kada mu manta abin da ya faru a shekaru 3 da suka wuce, inda Dogo Gide ya je makarantar Birnin Yauri ya kama yara ƙanana 'yan mata ya aje su hannunsa, ko da aka sako su waɗansu da goyayyaki, waɗansu da sabon ciki, wasu da tsohon ciki. Shin ana nufin hukumomin Najeriya haka za su bari 'ya'yan talakawa su ma waɗannan 'yan matan sai an sabata su, an ce kullum sai an yi musu walakanci cikin dajin nan, ana cin zarafinsu? Wannan bai isa ashe hukumomi duk wani abu da suke ji su aje duk wata ka'ida a dunguzuma a saurari wannan ɗan ta'addan domin a karɓo waɗannan yara a yi musanya ba?
Comrade Salihu Ɗantata, muna da bayani da muka samu ingantacce akan masifa da 'yan matan nan suke fuskanta a hannun 'yan ta'addan nan waɗanda ba su da imani, sun shahara wurin zalunci kuma ba su san ko in ba abin da suke so ko suke buƙata ba. Babu abinci ingantacce mai kyau, babu gurin kwana mai kyau, babu tsaftace guri, babu ma wurin zama na ƙwarai, ga duka da azaba da ake musu, kuma babu sutura ƙwarai. Shin a wannan yanayi akwai abin da zai gagari hukuma ta yi domin ta kuɓutar da 'yan matan nan? Kuma daɗin daɗawa, ana da labarin cewa jami'an tsaro da ke waɗannan yankunan na Birnin Gwari sun san da wannan dabar ta Ali Kacalla, amma maimakon a mai da hankali wurin yaƙasa, sai aka wayi gari aka kai hari a wani ƙauye inda ƙauyawa suna hidimomi na bukin maulidi. Jirgi mai sarrafa kansa mai zubar da bama-bamai ya halaka sama da mutum 100 a wannan yankin. Wannan ba abin tashin hankali ba ne cewa ashe ga daba 'yan ta'adda da ke kusa da inda jami'an tsaro yake, wanda bai wuce kilomita 5 zuwa 10 ba a cikin wannan dajin, kuma a ce har yanzu 'yan matan nan an kasa kuɓutar da su ko kuma halaka 'yan ta'addan nan?
Na farko dai akwai matakai da yawa wanda hukumomi musamman ma jami'an tsaro ke iya yi a Najeriya, musamman a wannan ɓangarorin. Saboda na farko, kamar yadda Alhaji Mungadi ya faɗa, akwai yayan shi Kacalla wanda aka ce ya ta yi biyan kuɗin Makka wanda aka kama. To shi yasa Amerikawa da mutanen Birtaniya da Faransa sun kafi mu basira wasu lokuta. A duba lokuta da yawa, in akwai kamammu na Amerika da Birtaniya, za su iya zama a yi yarjejeniya yayin da za a duba yawan mutanen da ake kame da su, wanda wa'yancan suke so sai a iya saka. To ta wannan ɓangaren akwai yadda za a iya zama wannan yayan Ali Kacallan a sake shi saboda wa'annan yaran ba a san abin da za su iya zamanto gobe ba. Da yaran nan wa'anda matan nan na kama, da yaran ministoci ne, gwamnoni ne, manyan janarori, kwamishinonin 'yan sanda, 'yan majalisar dattijai da wakilai da sauransu, na tabbata da sun ɗau wannan matakan cikin gaggawa. Amma da yake yaran talakawa ne, 'yan ko bayi kamar irin mu, shi yasa ba damu ba. Amma duk yanda yake abun kunya ne ba ga Najeriya kaɗai ba, Hatta ga ƙungiyoyin Turawa waɗanda muke saka hannu yarjejeniya na kare aikin mutane, saboda kare 'yanci da aikin mutane shi ma ya shiga ciki. Saboda mai idan yaran nan kwanakin da sun kai nan babu sutura, babu abinci, kuma ga fiyaɗin da ake musu, har a cewa ga abin da ake buƙata ba a yi ba, bai dace ba. Kuma na biyun, abin takaici, cin hanci da rashawa, duk da cewa zargi na ya yi kamari a aikin tsaro, saboda za ka ga wasu lokuta ga checking point na sojoji ko 'yan sanda ko sauran jami'an tsaro, sai a ce ga inda mazaunin 'yan ta'adda ko 'yan bindiga daɗi yake. Kamar inda na tsarin Birnin Gwari yake, in an ka duba za ka ga mitoci kaɗan ga sojoji, amma inda ake ajiye mutanen da an ka kama ba za a ɗau matakai ba. Don haka ya kamata a tashi tsaye. Abun kunya ne a ce arwa yau yaran makarantun Gusau da ita Katsina ma, Dutsen ma, arwa yau suna kame. A zo a ce wai jami'an tsaron da an kama horo a depo na sojan kasa, Air Force Training Ground, ga Police College da sauransu, a ce suna wa'annan wura. Kuma abin kunya ma da ya fi sauri shine irin gari kamar Kaduna, nan ne akwai Nigerian Defense Academy, Armed Forces Command and Staff College, runduna ta ɗaya na sojoji tana nan wurin da Major General as GOC, ga Air Force Training Ground, ga ita kanta Police College, ga Defense Industries Corporation, ga sauransu. Sai a zo a ce don hakan ya kamata mai bai ma shugaban kasa shawarwari a fannin tsaro, manyan hafsoshin sojojin kasa da na ruwa da na sama, babban inspector general da director general na ma'aikatan leken asiri, a zo a zanna in akwai bukatan a sake yayan shi Ali Kacalla ne a saka don a samu ceto wa'annan 'yan matan, saboda 'ya'yan mutane ne kuma an ɗau cikin su wata 9. Abun kunya ne, a kullum muna cikin kuka da hawaye, saboda ba sai ya rusa da naka yaran ba, yaran wayansu su ma yaran mu ne.
Mamun Sale, kana ganin akwai hujja ƙara gaskata cewa lallai zargin nan da ake waɗansu jami'an tsaro cewa suna da hannu, suna cin more wannan ta'addanci domin ana kashe mu raba da 'yan ta'adda da su, akwai hujja a ƙarfafa wannan zargin kenan ko?
Ko shakka babu za a iya ƙarfafa wannan zargi, saboda zancin da ake, wato yadda ake samun rahotanni, kamar yadda ake zargi, wato inda 'yan ta'addan suke zaune da wanda suka kama ɗan taƙi ne tsakanin da inda sojoji suke. Kuma karuwar le duk kuɗin da za a kawo har sukan ba da izini a ce kuɗaɗen su wane ne, babu wani abu da ake. Don haka wannan zargi za a iya ƙarfafa shi. Kuma ma tun 2014 lokacin da aka ɗibi 'yan mata na Chibok har zuwa lokacin da aka ɗauki Leah Sharibu, har yanzu akwai waɗannan fa 2014 har zuwa yau akwai 'yan matan da suna hannun mutanen nan. Ga wanda aka ɗauka wannan na baya-bayan na 'yan matan babban university ta Gusau na tarayya, aka ɗauke su su 30 da wani abu. A tuna fa wannan 'ya'yan wani ne. Ministoci da shugaban ƙasa ya kaddara idan 'yarsa ce take cikin wannan tasku, yaya zai ji? Wannan yar wance, yadda shugaban kasa yake son yarsa, haka ma talaka yake son yarsa. Don haka su dinga ayyana cewa wannan yanayi da 'ya'yan mutane suka shiga, su kaddara 'ya'yan cikin su ne, yaya za su ci?
Wani abun da ma Mamun Sale shine kwanan nan mun samu bayanai daga waɗanda suka kuɓuta ko aka sako daga hannun 'yan ta'adda nan, wanda suka ba da bayanin cewa lalle hafsoshi ko jami'an tsaro da ke gadi ko ke checkpoint ko sintiri a wannan yankunan suna da masaniya akan halin da suke ciki, kuma sun san jami'an tsaron nan, jami'an tsaron nan sun san 'yan ta'addan nan, kuma kuɗaɗen da aka ce a kawo in za su wuce 'yan ta'adda, jami'an tsaro suna tambaya ina za a je, su faɗi cewa ga dabarwa ne za mu je, kamar na Ali Kacalla nan, kuma ana ba da dama a je a wuce. Shin wannan idan jami'an tsaro suna abin da ya kamata, me yasa waɗanda aka sako daga hannun 'yan ta'adda, daga waɗanda dabbobin na 'yan ta'adda, ba a zauna a yi hira da su a samu bayanan sirrin abubuwan da suka gano ko kuka sani domin su ɗauki matakan yaƙar wannan ta'addancin?
Gaskiya abin da ya kamata ba a yin sa, yi ne ba a yi. Amma yadda sojojin Najeriya suke da ƙarfi da kuzari da kayan aiki, bai kyauta a ce waɗannan tsiraru ba wanda ba su samu cikakken horon soja ba, ba su samu komai ba, su gagari askarawan Najeriya wanda aka san su fice ba ma a cikin ƙasa ba har ƙasar waje. Amma matsalar kamar yadda ka ce, wato dangantaka ta kud da kud tsakanin askaran Najeriya da kuma su waɗannan 'yan ta'adda, wannan abin tambaya ne. Kuma ya kyautu Ofishin shugaban kasa da ofishin babban mai ba shugaban kasa shawara akan harkokin tsaro su yi nazari wannan abin. Abin na fa ba wasa ba ne. Ba za a ce ba ana ta yaƙi da ta'addancin na shekaru sama da 10, har yanzu an kasa cimma ƙarfin abin. Wannan babban takaici ne. Kuma bugu da ƙari, yaran da aka kama, wasu daga ciki suna fama da ciwon siga, suna fama da ciwon hawan jini, suna buƙatar magunguna za su ke sha su rayu, amma suna dokar daji yanda hatta tufafin da za su sa na kirki ba su da shi, da kayan bacci aka ɗauke su aka tafi da su can.
Mun gadi, idan waɗanda suka kuɓuta hannun 'yan ta'addan nan za su nemi manema labarai su bayyana musu cewa ga halin da ake ciki, ga inda aka tsare su, ga su waye suka tsare su, ga jami'an tsaro da suka san inda aka tsare su, ga dabar da suke da komai da komai. Shi ya za a ce jami'an tsaro waɗanda suke da alhakin sa ido akan junansu ba su san cewa wannan mugun aiki yana faruwa da hannu waɗansu jami'an tsaro da bargurbi ne da aka ba hakkin kula da dazuzzuka da sintiri ko yaƙi da ta'addanci akan manyan titunan Najeriya ba?
Wannan yana cikin abin hirgita, Faruku, domin shaidun ganin da ido sun faɗa cewa ana suna ƙarfafa tuhuma ƙwarai cewa ma'aikatan tsaro sun san duk abin da ke aukuwa a wannan yanki, sun san da zaman 'yan ta'addan nan, sun san abin da 'yan ta'adda ke yi, domin har idan aka zo kawo kuɗin fansa, ana jami'an tsaro suka ga kuɗin, ana gaya musu cewa a wuri kaza za a je a kai, kuma su bari a wuce. Kaga kuma sannan ga wurin da ake yin wannan abun ba nisa da inda checkpoint din wato jami'an tsaro yake. Kaga wannan ya ƙara ƙarfafa wato zargin cewa tabbas ko dai akwai hannunsu ko kuma suna da masaniya. In ko suna da masaniya suka ƙyale, kaga ko shakka babu akwai abin da suke morewa da shi cikin wannan lamarin. Sannan abun ban tsoro na biyu shine wato shaidun gani da ido sun tabbatar cewa yankunan ƙauyukan da ke zagaye da Birnin Gwari, musamman sansanin shi Ali Kacalla, duka ma'aikatan mutanen ƙauya wanda ke cikin talakawan da ke cikin waɗannan ƙauyukan, wato suna da masaniya da zaman 'yan ta'adda, har ma suna ma'amala da su, suna kai musu abinci, suna kai musu magani da man fetur da duk wani abin da suke buƙata. Su ma 'yan ta'addan suna shigowa garuruwan, ana hulɗa da su, ana komai. Haka kuma ana zargin cewa mutanen ƙauyen duk wata hidima da 'yan ta'addan nan ke buƙata su ke masu, har zuwa noma da lebaranci da sauran abubuwan da suke buƙata, suna biyan kuɗi ana masu, mutanen ƙauyen su ne masu. Abin da ya fi ban tsoro duk bai fi duk da kasancewar wannan ta'addanci da ake yi a dazuzzukan nan, in ka zo kan tituna za ka wuce ka ga ma'aikatan tsaro karkaɗe ba kowa, da 'yan sanda da civil defense da sojoji. Duk inda ka wuce, inda akwai ma'aikacin tsaro, to za ka koga an tsaye da motoci, babu kunya babu tsoro, ana karɓan kuɗaɗe ga su ga hannu. Wani lokaci har ana ba masu motoci canji idan suka ba da kuɗi. Kaga soja ya cika hannu dam da naira yadda ka san mai karɓar revenue. Yanzu haka suke a hanyoyi, kuma shugabanninsu sun kasa yin wani abu. Sannan shaidun gani da ido sun tabbatar cewa 'yan ta'addan nan da ke cikin daji a shi ƙarƙashin Ali Kacalla su suka harbo jirgin saman nan na soja da aka harbo a yankin Niger, wanda aka kashe sojoji da yawa a cikinsa, wanda jami'an soja wato hafsoshin suka je cikin daji suna kumfan baki cewa ƙaryar 'yan ta'addan nan ta ƙare. To bata ƙare ba, don gashi su ke riƙe da 'yan matan nan, kuma an san inda suke, kuma ba a musu komi ba, kuma an tabbatar cewa ba su da wasu makamai na a zo a gani. Tsoro dai ne suka cusa cikin zukatan mutane, amma waɗanda suka san halin da suke ciki sun ce ba su mallaki wasu makaman a zo a gani ba wanda za su fi ƙarfin gwamnati.
To amma Comrade Ɗantata, waɗannan zarge-zarge da ake taima jami'an tsaro ba wannan karo ko wannan shekarar ne aka fara su ba. Shekaru kusan 4 zuwa 5 da suka wuce, a wannan yanki na Birnin Gwarin nan an taɓa magana cewa lallai akwai wanda zai je kai kuɗin fansa, aka tare shi, daga baya aka ba shi dama ya wuce domin an san inda za shi je. To me yasa kake ganin Tun da akwai wayannan zarge-zargen tun shekaru 2, 3, 4, 5 da suka gabata, amma ba a ga cewa an datse wani lalura ba, har yanzu wannan masifa tana ci gaba da faruwa na cewa zargin haɗin baki tsakanin jami'an tsaronmu da 'yan ta'adda.
Wato a cikin aikin jami'an tsaron da sojojin kasa da na sama da 'yan sanda da na leke asiri da sauransu, su kansu ma akwai rashin yarda da juna kuma cin hanci da Rasha, duk da cewa zargi ne ya yi kamari. Yayin da ogogin da ya kamata a dinga dubi, za ka gan wani yaro wanda ke wani wuri na tabbatar da tsaro yana da ubangida a headquarter, yayin da idan a sojan kasa ne misali, in commanding officer ya taba shi, yana da wani a headquarter na sojojin kasa ko na sama ko na 'yan sanda ko na leken asiri. Za ka ga an goma ko commanding officer ko area commander ko DPO ko kuma local government OC in charge na DSS a ce a me yasa kun kai kaza? Sai an zo an gyara tsarin tsaron kamar yadda muke magana, wanda a turanci ake kira restructuring, saboda kuma akwai daɗewan waɗansu jami'an tsaron a waɗansu wurare wanda bai kamata ba. Ba abin da ya ce kana jami'in tsaro ko na 'yan sanda ko na sojan kasa ko na sama ko na DSS ka yi wani shekara 7 ko 8, saboda mai duk da cewa zargi ne, ana kawo ma iyayen gida abin da ake cewa turn over return, wanda sai an zo ita kanta cin hanci da rashawa an yake ta a rundunar 'yan sanda, sojojin kasa, na sama da sauran. Idan ba wai aiki ba kuma fiye da akan dubin da an ka saba wanda ake kira supervision an daina yin shi, wanda ogana na headquarter ana kawo mishi na miyan ta yi daɗi, bai damu da yanda yara ke tafiya da. Mun san lokutan da muke tasowa wanda zaka gan cikin jami'an tsaron ma akwai 'yan leken asirin su wanda a lokuta a checking point da road block ko na sojan kasa ko na 'yan sanda da sauransu za su je suna duba a jufan yara ko kuma dajujjuka, ko da an aje wani Ghana must go. A Kogi an taba irinsa inda kwamishinan 'yan sanda ke wucewa ya je ya shiga jeji ya gan mopol mopol an ajiye wurin 400,000 wanda an ka zo an ka kore su daga aiki. To a dawo irin tsarin na da wanda su ma za su fifita dubi a aikin tsaro.
Ma misali, na ga hafsan hafsoshin tsaro na Najeriya, a General Christopher Musa, yana bayyana abin da ya sanya cewa duk da makudan kuɗin da aka zurara ɓangaren tsaron Najeriya, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Me kake ganin ya kasance hujjojin da ya dogara a kan shi da ya faɗi haka?
To gaskiya babban abin da ya bayani lokacin da aka masa hira a wata gidan talabijin mai zaman kanta ya nuna cewa wannan kuɗaɗe fa da ake warewa domin kasafin kuɗi na tsaro a Najeriya, ba fa sai shekarar ta ƙare ba a ba su adadin kuɗin ba, sai dai wani kaso daga ciki ake bayarwa. Ya nuna cewa kada a manta Najeriya ba ta da makami da take kera nan, duk abin da za a saya daga waje ake tura, kuma wajen nan sai an canja kuɗin ƙasar waje, dala Amurka ko euro ko wani yanayin kuɗi, a kai waje a so makamai, alabi shahar tashi ne ko ma menene, a so kana a zo da shi Najeriya. Idan ka duba ya isharar cewa wato a 2023 abin da aka ba kaso a tsaro naira triliyon 2.900 a 2023. A wannan kasafin kuɗin an ba da triliyon 3 da biliyan 25 abin da aka ba su kasafin kuɗi. Amma ya nuna cewa wannan kuɗaɗe duk da aka kamfata ana ganin yawansu, na farko an canja su in mai da shi dala ba wani kuɗi ba ne mai tasiri. Na biyu, ba duka suke zuwa asusun jami'an tsaron nan ba, kaso ake ba su daga cikin wannan kasafin kuɗin, shekara za ta kare ba a ba su ba. Kuma bugu da ƙari ya nuna cewa wani abu da ake yi wanda su sojojin ba sa jin daɗi, an bar harkar tsaro kurum a hannun sojoji da kuma mayaka. Ya ce harkar tsaron nan ta shafi kowane ɗan ƙasa. Ya ce amma za ka ga mutanen gari su suke taimaka su kai 'yan ta'addan nan a man fetur, abinci, magunguna da wiwi ba da shaye-shaye da suke yi, mutanen gari suke aika musu. Ya ce muddin mutanen gari za su dinga irin wannan halaye, nan sojoji suna tubka, mutanen gari nan suna warwarewa, ya ce ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ya yi jawabi mai ma'ana kuma mai hankali, a wato yanda ya nuna cewa lalle wannan abin ya kyauta. Idan haka ina ga abin da ya dace hukumomi su yi, kasafin kuɗin sojoji ya kyauta a ba su duk abin da aka tsaga za a ba su saboda su yaƙi ta'addancin nan, a ceci al'umman Najeriya, rayukansu da kuma dukiyarsu.
Mun gadi wannan magana da General Christopher ya yi tana da muhimmanci bisa ga yadda ake sarrafa kuɗaɗen tsaro a Najeriya bayan da aka sa su a cikin kasafin kuɗi. Shin idan ba su samun kuɗaɗen da ya kamata su samu A kan kari kuma bisa ga yawan da ya kamata a basu. Ya aka yi da aka yi bincike hafsoshin tsaron Goodluck Ebele Jonathan aka bankaɗo taɓargaza da sace-sace na tada hankali? Sannan kuma duk da maƙudan biliyon da aka baiwa hafsoshin tsaro na Muhammadu Buhari, shi ma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.